Akwai maganganu da dama game da ziyarar mai girma shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani zuwan shi Algeria. Lalle mun samu muna jin saƙonni da yawa da harshen Larabci da sauran harsuna na duniya, Hausa, Turanci, duka ana ta maganganu akan ziyara. Kowa yana faɗin albarkacin bakin shi, kowa, wasu suna faɗin alkhairi, wasu kuma suna faɗin sharri. Général d'armée Abdourahamane Tiani duniya ce take shauraren shi, ba wai Nijar ba, duniya ce take shauraren shi. Yanzu ku kuna tunanin har yanzu 'yan Nijar suna da wautar da za ku sake dawowa ku bautar da su, da ku da Turawa? Ya kamata wallahi ku tashi daga barci. Yanzu ku kuna tunanin wannan ƙaryace-ƙaryacen da kuke da wannan shirman banza, shirman wohin zai sake mai da 'yan ƙasar Nijar baya? In kuna mafarki, ku tashi daga mafarkinku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa ɗan Nijar, muna fatan alkhairi. Kwana biyu ba mu ji juna ba saboda wasu ayyuka. To Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ƙara kare ƙasarmu. Muna muku barka da wannan lokaci mai albarka. Muna kuma roƙon Allah ya sanya azuminmu karɓaɓɓe ne, Allah kuma ya sanya ibadunmu gaba ɗaya karɓaɓɓu ne. Allah Ubangiji kare ƙasarmu albarkacin wannan wata. Yau muna kenan mun shiga rana ta 4 ga watan azumi kenan, muna kuma rana ta 21 ga watan 2, shekara ta 2026. To alhamdulillah, 'yan uwana, akwai maganganu da dama game da ziyarar mai girma shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani zuwan shi Algeria. Lalle mun samu muna jin saƙonni da yawa da harshen Larabci da sauran harsuna na duniya, Hausa, Turanci, duka ana ta maganganu akan ziyara. Kowa yana faɗin albarkacin bakin shi, kowa, wasu suna faɗin alkhairi, wasu kuma suna faɗin sharri. Abin da nake so in kira mutane 'yan ƙasa, 'yan Nijar masu kishin ƙasa, masu son ƙasarsu, maza da mata, yara da manya, ina son mu samu nutsuwa, mu kwantar da hankalinmu, mu fahimci wa'annan gwamnatin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya arzuta mu da su. Na san abin da ke raina shine akan ran kowane ɗan ƙasa mai ƙaunar ƙasar shi, akan yarda da wannan shugabanni da Allah ya bamu masu albarka a wannan lokaci. Abin da nake so in kira 'yan Nijar, in ɗan ja hankalinmu game da maganganu na al'umma. Mai girma shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani da muƙarrabansa, wato ba wani bane ba daga cikin wannan al'umma gaba ɗaya na Nijar, dukka kowa da kowa ya takura masu cewa dole ya yi alaƙa da Burkina, Mali. Su ne suka yi hakan ya dace da tafiyar da mulkin ƙasarmu. Suka yi wannan alaƙa don ci gaban al'ummarmu, don ci gaban ƙasarmu. Ba wani ya sa su ba, su ne da tunaninsu da hikimarsu su ga wannan shine daidai a yi haɗin gwiwar wannan. To me yasa a yanzu muke wasu maganganu marasa ma'ana, abin mamaki, abin dariya? Na san kowa ya san Wane ne shugaban ƙasa mai girma mai daraja Abdulrahman Tchiani? Kowa na san, ya san ɗabi'un shi, ya san wane ne shi. Hal kun ga alamu a wannan fuskar zai ci amanar ƙasar shi, zai ci amanar 'yan Nijar? La. Hal kun ga alamu zai ci amanar Mali ko Burkina? Tabbas la. Babu tsammani a wannan. To me yasa a yanzu, saboda wannan ziyara da ya tafi ya kai ƙasar Algeria, maganganu kala-kala, wasu daga Mali, wasu daga Burkina, wasu daga Niger? Me yasa haka? Alhamdulillah, shugaban ƙasa ya je ziyara da kuma tawagarsa da ministrori na ƙasa, an yi ziyara lafiya, an dawo lafiya. Me yasa maganganu suka biyo baya? A nan magana take mai muhimmanci. Ina son 'yan Nijar ku maido hankalinku, ku bani aron hankalinku ɗan guntun lokaci. Duk a nan hikimar take, a nan nukutar take. Mai girma shugaban ƙasa ya je lafiya da ministrorin shi, sun dawo lafiya. To duka a nan magana yake gaba ɗaya. 'Yan Nijar, abin da ya kawo wannan maganganu suka ƙi ƙarewa, wato muƙiya ne, muƙiyan ƙasar mu, ba masu son Nijar ba da alkhairi da albarka. Abin da mutane suke guri, Nijar ta ko'ina ta takura, ta lalace, ta watse, babu wani ci gaba. Wato magana ce wasi'a jiddan, ba wai masu ƙaunan ƙasa ba ne ko kuma masu ƙaunan 'yan ƙasa suke wannan maganganu. La wallahi, muƙiyan 'yan ƙasa ne da muƙiyan alkhairin Nijar. Abin da ke jan hankalin 'yan uwana 'yan Nijar, wannan ziyaran mu ɗauke ta gaba ɗayanta alkhairi ce. Allah sai ya sa mata alkhairi, sai ya sa albarka ciki. An samu ittifaqiyat a wannan zuwa da suka yi tsakanin Nijar da Algeria. A kowa ya ji abin da aka tattauna, ya ji abin da za a yi. Amma sai mun ɗauwala balinmu. Menene ɗauwala balinmu? Sai mun baiwa rayuwarmu lokaci, sai mun rage istijal, gaugawa, cewan yau kaza aka ce kaza, gobe a ga kaza. Muƙiyan ƙasa da muƙiyan al'umma suna ajjalar da mutane, su azzala su cewan a yi sauri, a yi sauri, ƙasa babu sauri, babu kaza. Ba haka al'amarin yake ba. Alhali su kun ba masoyan ƙasan ba ne, ba masoyan ku ba ne ku 'yan ƙasa. Wannan mashari'a ɗin da aka ɗauko, wanda aka ittifaƙiyya daga Algeria, rubama wasu za su ɗauki shekara 2, wasu 3, wasu 4, wasu 5, bal mu ɗauka har zuwa shekara 10. Na'am, mu 'yan Afirka, wa khasan kuma aksarin mutane baƙaƙen mutane, muna da gaggawa, ba ma baiwa komi lokaci isasshe, shi ke ba mu wahala, sai mai saurin ƙosawa, dandanan sai mu gaji. Abin da aka yi a juyin juya hali na ƙasar Nijar, Allah ya sa albarka a cikin shi da yawa, amma duk da haka mun kasa jurewa baicin irin Allah hikimar da yi mana ya tsallakar da mu daga makirci da sharri da yawa, amma sai mu manta, sai mu sa garaje a cikin al'amuran. 'Yan uwa 'yan Nijar, mun sani ƙasarmu akwai abubuwa da dama, amma komi ɗan a hankali ne. Abin da wani shekar 100 ana yin shi, wani 60, wani sama da haka, a shekara 2, 3 bai iya goge shi a gyara shi gaba ɗaya. Amma muna da yaƙinan akan wannan gwamnatin da Allah ya bamu, Idan muka yi haƙuri, muka jure, muka ƙara kama wa wannan gwamnatin, wallahi za mu fidda ƙasarmu daga cikin halaye da yawa, ba hali ba, halaye. 'Yan uwana 'yan Nijar, canza mutum ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Al'adu da muka saba da su na ƙasarmu, rashin girmama juna, cin amanar ƙasa, wulaƙanta dukiyar al'umma ta ƙasa, zalunci da aka gada wa ƙasarmu, duk wanda ya samu madafan iko ya ci amana, ya yi almandahanu a kowane ɓangare a cikin ƙasa. Canza wannan aikin ba wasa ba ne ba. Ya kamata kowane ɗan ƙasa ya ƙara haƙuri, amma muna da yaƙinan mai girma shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani, Allah ƙara mashi yarda, mutum ne fasihi, mutum ne mai fahimta, mutum ne mai dogon tunani, mutumin da yake tunani na wasu ƙasashe na duniya manya ka gangaro har Afirka mu. Ashe kuna ga akwai wani abu wanda bai san shi ba ana aikata shi a cikin ƙasar Nijar? Wallahi qalilan wa saghiran, muna da yaƙinan duk wani fawul da muke yi a cikin ƙasar mu, wani kurakurai da ake yi, wannan mai girma shugaban ƙasa ya san da shi. Da duk wata almandahar da kowa yake yi, in ɓangaren ma'aikata ne, in ɓangaren kowa da kowa, ɓangaren kasuwanci, ɓangaren komai, sai dai jiran lokaci. Don bai yiwuwa a ce a hargitsa ƙasa gaba ɗaya lokaci ɗaya, a ce komi sai an daidaita shi, komi sai an aje shi a mazaunin shi. To ai in aka yi haka abin ba zai yiwu ba, kenan ma babu hikima. Bari in ba ku wata hikima 'yar guntuwa wadda za mu iya amfani da ita. Mu ɗauki dokoki na shari'a na Alƙur'ani, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana da damar ya saukar da Ƙur'ani jumlatun wahida, amma bai yi haka ba, sai ya saukar da shi bit tadrij, da kaɗan kaɗan, da kaɗan kaɗan. Don me? Don mu iya ɗauka ya yi mana amfani yadda ya kamata, don mu samu lura da ayoyin da ake sabkarwa. To haka komai yake tafiya ɗan a hankali ne. 'Yan uwana 'yan Nijar, wannan tafiya, Nijar tana cikin wani saiti mai kyau. Nijar tana cikin wani tsari wanda ba taɓa samun shi ba. Allah ya ba mu shugabanni wanda suka sadaukar da rayuwarsu. Kuma ina so 'yan uwana ku ƙara fahimtar wani abu. Wannan shugaban ƙasar da Allah ya ba mu, da duniya ce a gabansa, ba muna tsarkake shi ba don wata manufa, muna yin shaida ne lillahi wajhillah. Da kuɗi yake so, dukiya, da ya sai da ƙasar, da ya sai da al'ummar ƙasar, da dai an ba shi kuɗin da ba ku taɓa tsammani ba. Kamar yadda na baya suka sayar da ƙasar saboda rayuwarsu, saboda su dai in sun ci gaba kowa ma ya lalace. Yau su ne da su ake ta wannan ƙulle-ƙullen. 'Yan Nijar, alhamdulillah, na san kun san abin da ake cewa gudun hijira. Na san kun san abin da ake cewa taburada, mutum ya bar gidansu ya tafi wata ƙasa nema. To kai nema ne ka tafi da kafafuwan kai, kai kanka, in ka ga dama gobe sai ka dawo. Su kuma wa'innan wa'inda suke makircin wannan, suke ta wannan ƙulle-ƙullen akan wannan ƙasar, an kore su ne daga ƙasar bila raja'in. Sun yi gudun hijira ne ilal abad bila raja'in. Allah ya tona musu asiri a rayuwarsu ta duniya. Allah ya fallasa su, Allah ya wulaƙanta su, Allah ya yi fushi da su tun daga duniya. Haka muke fata kuma kada Allah ya sake maido su ƙasar Nijar, domin sun zalunci al'ummar ƙasar Nijar. Wa'innan mutanen su ne suke ƙulla makirci da sharri, har gobe aka haɗu da su da Turawa suke so sai sun maida wannan ƙasar cikin bala'i da al'ummar wannan ƙasar. Amma A nan ne ake samun matsala. Wasu 'yan ƙasa har yanzu ba su fahimce su ba, suke nuna soyayya a kansu. Abin mamaki, abin al'ajabi, mutumin da ya cuci al'ummarka, aka ba shi amana, ya ci amanar al'ummarka, ya ci amanarka kai karan kanka, ko da ka share ka a wurin wannan barna da wannan fasad, ashe bai dace a matsayinka na musulmi da kake cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ka tuba ka dawo zuwa ga al'ummarka, ka dawo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala? Ashe bai dace ba? Abin da yasa kullum in muna maganganu muke kawo harkar addini mu saka ciki, mu kawo Alkur'ani, domin ƙasar tamu ƙasa ce ta musulmi. Shi ko musulmi babu yadda zaka fahamar da shi saurin fahimta sai ka kawo mishi Allah, kuma ya ga abin a fili, zai fi saurin ganewa. Wa'annan mutane da ake haɗa kai da su 'yan Nijar ne, kuma su ne suka ci amanan ƙasar Nijar. Yau misali, abin da aka ji aka kulla, mashru'in da aka kulla na Algeria da Nijar, idan aka buɗe wannan hanya, idan aka buɗe wannan hanya, ku kaddara daga shekara yau har yanzu har zuwa 10 aka yi jirgin ƙasa daga Algeria ke ɗauko kaya ya tafi har bakin ruwa a kawo Nijar. Da Allah dan Annabi, wani irin ci gaba kuke so 'yan Nijar? Ko kuna so kullum ku zauna da maƙotan da kullum suke cin mutuncin ku, suke wulaƙanta ku, suke zazzagin ku, kullum suna muku gurin ku wulaƙantattu ne? Duk irin rahamar da Allah ya muku da mutuncin da ya muku, wallahi ba'adinsu da yawansu sun fi yawa ba sa ganin kima ku, ba sa ganin darajar ku. Saboda mai? Ba dan komai ba, saboda kun dogara da su akan arziki, kun dogara da su akan su yi su kawo kaya ku saya, kun dogara da su. Yau in aka buɗe wannan hanyar, rubama sai kun ga abin mamaki, wallahi sai kun ga abin mamaki. Sai ya kai ya kawo, in ba ku yi da gaske ba, sai sun fi ku amfana da wannan hanyar. Don me za a shaƙe ƙasa? Ai kashe ƙasan da aka yi, babu hanyoyin da ake shiga ana fice, ba shi ba ne ya kawo mana dogaro da ɓangare guda ɗaya, kuma kullum muna ganin cin mutunci da musguna. Babu wani ɗan kasuwa da yake kasuwanci da wancan ɓangaren face sai ya fuskanci barazana ta cin mutunci da wulakanci, ba dan komai ba, kawai da hujjar shi ɗan Nijar ne kawai, saboda Allah ya yi shi ɗan Nijar. Ya kamata mu shiga taitayin mu. Haka za a zauna kullum? Abin da suke wa al'ummar wannan, dukkan wannan ihun da ake gaba ɗaya, mai girma shugaban ƙasa bai ci amanan ƙasan kowa ba, kuma bayi da ne cin amanan wa'annan mutanen. Walakin ana so a yi amfani da wannan dama a ruɗi mutane masu ƙaramin tunani, masu ƙaramin hankali. Wannan maslaha ce ta al'umma, alkhairi ne suka fahimta, fi'ilan alkhairi ne, tunda shugaban ƙasa su aniyarsu, a muradinsu, ko dai ya kasa zuwa, ko kuma in ya je wani abu ya samu ya faru marasa daɗi, to sai su gurinsu kenan. Babban baƙin cikinsu zuwan shi lafiya da al'ummarsa da wasu lafiya, wannan shine ke ƙara bakanta musu rai. Da ba ta suke ba, bai iya zuwa ko ina, ko da ba haka su kulla ba. Yanzu kuma an canza wannan tsarin, kuma sun ga ƙarya ce. Ya kamata ku fahimci wannan mutanen wawaye ne, wallahi dolaye ne, wallahi sakarkaru ne, bal wallahi mahaukata ne, ba su da hankali a cikin kawunansu, hauka suke, suna cikin ɗimuwa. Mutanen da suka yi gudun hijira saboda cin amana, saboda cin amana al'umma, ta ina kuke ga su ƙyale ku? Duk wannan abin da suke yi, su kulla wannan makirci, su kulla, wallahi tallahi hankalinsu ne ba a kwance ba, suna cikin jafa'i da bala'i. Zama ƙasar wani ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba, ma balaka da mutumin da ya saba zalunci. Kawai haka dukiya ta al'umma kawai ya hau kanta ya kwance, sai abin da ya ga dama zai ci, sai abin da ya ga dama zai biya wani. Yau yana ƙasar wani, sunan shi ɗan cirani, Mabalukum, kuna zaton wani daɗi suke ji a can? Wallahi tallahi karnukansu sun fi su daraja duk inda suke a cikin ƙasar duniya, ko a wace ƙasa suke. Duk ƙasar da ka shiga, matuƙar ba ƙasar ka bace ba, ba ka da wata kima a cikinta. Muna cikin ƙasashen duniya, mun san abin da rayuwa take. To mu a kefin mu ne ma muka zo, in muka dama yau sai mu tafiya mu koma ƙasashen su. Ba su da wannan ikon, za su ƙyale ku ne. Shine dalilin wannan makirci anwa wa ashkal. Wannan abin da suke nufi, dan me ƙasar Nijar za ta yi alaƙa da Algeria, arziki ya sake buɗewa, kasuwanci. Algeria akwai abubuwan da take buƙata a cikin ƙasar Nijar ba kaɗan ba. Muna da kiwo dabbobi, Algeria tana buƙatar wannan dabbobi. Nijar ƙasa ce ta makiyaya. Muna da dangin sauran ababen kayan noma, Algeria tana buƙatar wannan kayayyakin. Ashe kullum a ce ƙasanku al'umma ba ku iya ko ba ku iya buɗe ko ba ku iya buɗe ƙwallon ku gyara ƙasanku. Wannan alaƙa muna fatan har ta kai lokacin da za a cire visa tsakanin Algeria da Niger. Muna son ta ƙara ƙarfi, muna son kuma Allah ya sa albarka a cikinta, kuma sharrin masu sharri muna roƙon Allah ya tsare mu daga cikin shi. Yan ƙasa Niger, ku tashi daga barci, ya isa ka yaudara. A yi ƙoƙari a gane wannan mayaudaran ba habarin mu za su yi ba, amma bai kamata kowane shirme ya dame mu. Ya kamata mu san daga ina muke, ina za mu. Kuna kallo abin da suke yi, soyayya su gaba ɗaya tana kanwa, tana kan maƙiya Allah, maciya amana. Domin duk mutumin da aka bashi amana ya ci amana al'umma, ko da wani irin mutum ne a wurinka, ko da menene matsayin shi a wurinka, menene amfaninsa? To yau kuna kallo abin da suke yi akan cigaban al'ummanmu, akan cigaban ƙasarmu. Su gara Faransa ta ƙaru, gara Faransa ta ci riba. Baicin Allah Subhanahu wa Ta'ala yana ce mana a cikin Alkur'ani, ba za ka samu wasu mutane ba wanda suka yi imani da Allah, suka yarda Alƙur'anin Allah, suka yarda da ranar kiyama, su nuna soyayyarsu ga mutumin da ya nuna bai san Allah, ko da wannan mutanen makusantansu ne. Wata irin soyayya ce suke nuna wa mutanen da ba su ƙaunar addininku, ba su ƙaunar launinku, ba su ƙaunar al'ummarku, ba su ƙaunar ƙasarku? Wai a yau wai su ne wa'innan mutanen, wai kuma wasu 'yan ƙasarmu suke son su. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasuluhu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Wannan shine abin da Allah ya nuna mana. Wannan aya tana cikin Suratul Mujadila, takriban aya ta 21 zuwa da 2. Yan uwana, ya kamata mu san daga ina muke, ina za mu. Lokacin wasa da ƙwaƙwalwa ya ƙare. Kuma ina so in ƙara gaya wa 'yan siyasar mu, ku buɗe ƙwaƙwalwarku. Ya kamata ku zama mutane, ku zama wise, ku zama mutane masu tunani. Yanzu kuna tunanin har yanzu 'yan Nijar da kuka sani na jiya su ne yau? Kai, ya kamata ku tashi daga barci. Yanzu kuna ganin har yanzu idan za a ba ku ƙasar wannan, za ku iya dawowa ku yaudari 'yan Nijar, ku musu cin mutuncin da kuka yi musu? Kuna zaton haka? Ya kamata ku gane wannan gwamnatin ba wai 'ya'yan Nijar ba, wallahi wannan gwamnatin 'yan Afirka ta wayar da kansu. Na'am, mai girma shugaban ƙasa Général d'armée Abdulrahman Tchiani, duniya ce take shauraren shi, ba wai Nijar ba, duniya ce take shauraren shi. Yanzu ku kuna tunanin har yanzu 'yan Nijar suna da wautar da za ku sake dawowa ku bautar da su, da ku da Turawa? Ya kamata wallahi ku tashi daga barci. Yanzu ku kuna tunanin wannan ƙaryace-ƙaryacen da kuke da wannan shirman banza, shirman wohin, zai sake mai da 'yan ƙasar Nijar baya? In kuna mafarki, ku tashi daga mafarkinku. Wallahi 'yan Nijar sun kai wani mataki, ko dai su yi nasara ko kuma a kashe su akan ƙasarsu, akan 'yancinsu. Ya kamata ku san abin da kuke yi. Wai tunanin da kuke yi, wai har yanzu 'yan Nijar bayin ku ne, bayin Turawa ne? 'Yan Nijar sun wuce wannan matsayin a yau. Allah ya kawo musu shugaba mai alkhairi, mai albarka, wanda ya jayo hankalinsu, ya nuna musu ƙasarsu, ya nuna musu su suwane ne, ya nuna musu asalinsu. 'Yan Nijar ba wulaƙantattu ba ne ba. 'Yan Nijar mutane ne masu kima, masu daraja, wanda suke da tsohon tarihi na izza da karama. Don haka wallahi 'yan siyasa gurɓatattu namu na Afirka, bal ma na duniyar ma gaba ɗaya, wata demokuraɗiyya ce asasan ma take da albarka a duniyar gaba ɗaya? Dukkan ku kwandon 'yan iska ne tatattu tun daga sama har ƙasa. Ba wai Amerika ba ce uwarku? Ita American albarka ce wata demokuraɗiyyar gare ta? Wai ba ita ba ce kulli yaumin take ta je ta kwashi sojoji ta kai wannan ƙasa, ta kashe wanda ta ga dama, ta raya wanda ta ga dama? Ba ita ba ce demokuraɗiyyar wannan? Ko banda ita akwai wata uwarku ta demokuraɗiyya banda ita? Menene abin alfahari da demokuraɗiyya? Wai ba 'yan demokuraɗiyya ba ne ga su nan kullum su da kansu suke shaida su 'yan iska ne, su wulaƙanta, duk shegen da ya rashin kunya wai sai ce wai yarfan siyasa ne, ma'anatu siyasa banza ce, siyasa kayan 'yan iska ne. Ku tashi daga barci. 'Yan Nijar sun riga sun gane ba sa sha'awar ku, ba sa ƙaunar ku, ba sa son ku. Ko da gobe ku daina tunanin za ku sake dawowa ku mai da Nijar baya. A gaskiya in kun yi haka kun yi kuskure, in kun yi haka muna tunanin kamar ba ku da hankula. Menene demokuraɗiyya? Me ta ɓartaka a duniyar gaba ɗaya? Ita American an ce muku ta kawo ci gaba na American, banda iskanci da ta watsa duniya, ta lalata al'umma, ta watsa tarbiyya, ta lalata hatta aqida. Ko ba ku ba ne ake tonawa asiri a duniya, ga kunan kuna zuwa kuna bautar gumaka? Ko ba ku ba ne a duniya ake tonawa asiri, ga kunan kuna kama yara 'yan shekara shida shida kuna fasikanci da su? Ko ba ku ba ne 'yan demokuraɗiyya ake tonawa asiri a duniya, ga kunan kuna luwaɗi, kowa duniya yana kallon ku, har wani abin alfahari na kai alfahari wanda demokuraɗiyya? Wa'annan 'yan danginmu da suka bar demokuraɗiyya kamar tafi addinin Allah. Wa billahi allazi la ilaha illa, wannan makwautan namu abinda suka ɗauki demokuraɗiyya ta fi darajar Alƙur'ani, ta fi darajar komai, ta fi darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bal wallahi hatta hadisan manzon Allah su a wurinsu ba komai ba ne, demokuraɗiyya ta fi komai. Wa'annan makwautan namu haka zaka dinga ji kai ka rantse wai gabanmu da su yau gaba ɗaya kwacokwam tsanar da suka yi mana da mu da gwamnatinmu, wai saboda kawai ba mu mulkin demokuraɗiyya bas kawai shine laifinmu. Kai ka rantse da Allah wata aba ce demokuraɗiyya. Yo banda ma lalacewa da sokancewa, kai haka kai alfahari ma da demokuraɗiyya a halin da ake ciki yanzu. Ko ba ku san ba yadda asirin kuke tunan a duniya? Ku ne da yan demokuraɗiyyar. Duk wannan fasadin da ake, tsafi irin na da, bautar gumaka ta ayyamul jahiliyyatul ula, har yanzu yan demokuraɗiyya ita ce suke zuwa suna yi a ƙasashen Turawa, wallahi al'azim. Kuma duk wani fasad na yanka al'umma da shan jinin al'umma, aikin 'yan demokuraɗiyya ne su suka kawo shi. Luwaɗi wannan da ya cika duniya, aikin 'yan demokuraɗiyya ne su suka zo da shi. Ashe menene demokuraɗiyya? Menene abin sha'awa a cikinta? 'Yan iska tatattu wulaƙantattu, menene a cikinta abin sha'awa? Menene abin sha'awa? Kashe al'umma, wulaƙanta al'umma. Duk wannan bala'in da kuke gani da aka zo aka zuba mana shi a cikin ƙasashenmu, ba mu san shi ba. Wannan yaƙe-yaƙen, wannan mujahidin da aka kawo su, da ake cewa wai mujahid, aka ɓata sunan addini, aka yi wata al'umma, wallahi aikin 'yan demokuraɗiyya ne su suka yi su. Su menene Boko Haram? Ƙirƙira ce aka yi da gaggan, aka tsara aka yi ta, kuma a zo da sunan za a yaƙe su, a kawo muku ɓarna, a kawo muku luwaɗi, a kawo muku duk iskanci wata tsiya. 'Yan demokuraɗiyya wannan cututtuka kuke ƙirƙira, ku ƙirƙiro shi ku yaɗa a duniya haka kawai don ku kashe al'umma. Menene abin sha'awa? Mutumin da yake da Alƙur'ani, yake da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Ka zo ka shiga gaban shi da sunan wai demokuraɗiyya. Mutumin da yake cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mutumin da ya san la haula wala quwwata illa billahi aliyil azim, wai ka zo ka mai zancen wai demokuraɗiyya, wai ita ce za ta gyara ƙasa. Mutumin da yake da imani da Allah, mutumin da ya san Allah, yake da Alƙur'ani, wai kake neman wai wata hanya ta daban, wai mafi kyau. Wani kyau? Ai kyau ban da rashin hankali. Afala ta'qilun? Mata ta'qilun? Yaushe za ku yi hankali? 'Yan Nijar sun fi ƙarfin wannan wautar a yanzu. Ku yi haƙuri, 'yan uwana, 'yan Nijar sun tafi. Na'am, kuma a ƙarshe na baku albishir, 'yan Nijar, wannan ƙasar taku, ƙasar Nijar, da yarda Allah da ikon Allah sai ta kai matakin da a mafarki wallahi wani bai taɓa mafarki ba. Duk wannan ƙaryar da ake yi, ƙarshe gare ta, tunda Allah ya kawo shugabanni masu amana, masu gaskiya, wanda kuma suka mai da al'amarinsu zuwa ga Allah. To sai kun ci nasara, ƙasa kuma ta ci gaba. Kuma da izinin Allah, duk abin da aka yi tunanin zai samu Nijar, don haka dama ake jin tsoro. Hausa suke cewa rama mugunta gina shi gajere, rama mugunta gina shi gajere. Mu ba mu nemi kowa da sharri ba, mu neman mu aka yi da sharri, kuma muka roƙi Allah, duk mai son mu da sharri, Allah ka maida mai sharrin shi kan shi. Kuma ya kamata ɗan Nijar ka tashi daga barci kana kallo ƙiri-ƙiri, duk wata ƙasa da ta ce sai ta ga bayan Nijar, to ga shi nan Allah zai nuna mana muna raye sai mun ga bayan wannan ƙasar. Wannan al'amari daga Allah, kuma babu wanda ya isa hana mu roƙi Allah, kuma babu wanda ya isa hana mu kai ƙarar muƙiyanmu wurin Allah, kuma babu wanda ya isa hana Allah ya ikon shi. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Idan Allah tashi nuna ƙudurar shi da uluhiyar shi, ba wanda ya isa hana shi. Mu kuma bayansa ne, kuma shi ya umarce mu mu roƙe shi. Kuma alhamdulillah, kaf duniya ba wanda zai ce ya fi mu tsayuwa zuwa ga Allah ko tawakkali zuwa ga Allah. Kuma muna kallon amfanin imaninmu da Allah da tawakkalinmu ga Allah. Gashi nan duk wani maƙiyinmu muna kallo Allah ya dirkako shi da bala'i. Abin da ya nema mana, Allah ya linka mai shi linkin balinki. Duk wanda suka yi mana gurin mu watse mu lalace, gashi nan muna kallo za su watse su lalace. Na'am, ba mu da makoma sai zuwa ga Allah. La malja illa malja ilai. Na'am, la haula lana wala quwwata illa billahi aliyal azim. Ba mu da abin da za mu yi muku, dan bai yiwuwa baka kaunan mu, baka san mu, kullum kana nema mana ta ina za ka hallaka muka saba mana hallaka, kuma muna da inda za mu a koke mana kukan mu ka hana mu. Muna da abin bauta, wahdahu la sharika lahu, shi muka bautawa kuma shi muka kira. Haka ya ce duk wanda ya kira shi, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. La malja illa malja ilai. Nijar, ‘ya'yan Nijar, ku tashi tsaye, makaminku babba arruju'u ila Allah. Wallahi kuma wallahi kuma summa wallahi, Allah ya anshi addu'arku. Don haka kuna da dama ku tashi ku yi rawar da kuke so, Allah ya yarda da ku, saboda Allah ya anshi du'a'inku. Duk wani maƙiyi sai kun ga bayan shi da yarda Allah. Kuma wallahi har in ba su raja'a ba, suka tuba suka koma ga Allah, sai Allah ya tona musu asiri fiye da da kuke tsammani. Dan akwai asrar da yawa wanda Allah ya bayyana mana na amsar du'a'in da Allah ya wa 'yan Nijar, amma ba za mu bayyana ba. Amma mai hankali ya sani abinda duk aka nema mana mu tarwatse, Mu lalace, mu talauce, mu yi gudun hijira. Allah subhanahu wa ta'ala duk ya nuna mana aya akan wannan abubuwan. Inna fi zalika la'ibratan li ulil albab. Dukkan wannan abubuwan da suka gudana daga shekara 2 zuwa yau, wallahi abun lura ne ga masu hankali. Da haka nake jan hankalin ku, ƴan uwana 'yan Nijar, muna cikin watan Ramadan, wata mai albarka, wata mai alhurma, watan da aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Allah ya ce a cikin wannan watan ya saukar da Alƙur'ani, kuma ya ƙara cewa inna anzalnahu fi lailatul qadr. A cikin shi akwai wani dare mai albarka, akwai wani dare na ƙudura na ikon Allah. Da haka muke kiran 'yan Nijar maza da mata, mu koma zuwa ga Allah, mu yi tsaitsayin daka akan nema wa ƙasarmu zaman lafiya da kariya, kuma da duk wani maƙiyi wanda yake cikin ƙasar Nijar, ko da wani irin muƙarrabi ne a wurinka, ka roƙi Allah, matuƙar bai san wannan ƙasar, bai san ci gaba wannan ƙasar, Allah ya tona mai asiri, kuma balma Allah ya raba mu da shi, ko da wane ne shi. Domin akwai maƙiyan da yanzu su suke damun mu, da su ake ci, da su ake sha, da su ake komai, amma kuma maƙiyanmu ne, suna ɗauka asirarin ƙasarmu suna baiwa maƙiyanmu. To a wannan wata mai albarka a roƙi Allah, Allah ya ƙara tona musu asiri ya watsa su, bal ma Allah ya sauka musu da bala'i da jafa'in da ba za su iya rabuwa da shi ba. Maƙiyanmu duk inda suke, masu nufinmu da mummunan aiki, Allah ya maida musu manufarsu a kansu. Bas, bakin abin da za mu roƙa kenan. Abin da kake guri ya same mu, kawai Allah ya maida maka shi. Iya wannan kawai, iya muradinka a kanmu, aniyarka da take kan ƙasar Nijar, to Allah ya maida maka wannan aniyar zuwa gare ka. Kowa da kowa ɗan Nijar, maza da mata, wannan wata ne mai albarka, inda kuma aka fi amsar addu'a lokacin da ka kai sujada, ka kai goshinka zuwa ga Allah subhanahu, ka ɗora ka ƙasƙantar da kanka zuwa ga Allah, ka yi kuka da hawaye, ka roƙi Allah, ka roƙi Allah akan kare ƙasarka, ka roƙi Allah, Allah tona wa maƙiyin ƙasarka, koda a cikin ƙasar Nijar yake, bal koda a cikin gidanka yake, matuƙar bai san ƙasar Nijar, bai san Nijar, Allah ya tona mai asiri. Wannan shine abin da muke fata ga 'yan ƙasa. Muna muku barka da wannan lokaci mai albarka, muna kuma roƙon Allah ya amshi ibadunmu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwanku Alhaji Mansur daga Saudi Arabia. Salamu alaikum.